Za ka ga wayar da ita 'yar karama da hannu ɗaya za ka iya riƙe ta, ka yi duk wani abun da mutum zai iya yi da wayarsa. Misali kamar Instagram za ka yi, kamar WhatsApp za ka yi, za ka yi typing, za ka tura message, za a kira ka, za ka amsa. To amma fa idan aka buɗe za ka ga fa wayar ba abun da ka yi tunaninta ba ne. Za ka ga waya ce da take da faɗin screen babba, za ka yi tsammanin kana riƙe da wani iPad ne ko wani tablet haka. Sannan kuma wannan waya in ka duba screen ɗinta ta cikin nan za ka samu babban screen ce, a cikin akwai kyamaro. Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka, barka da zuwa wannan channel namu. Sannan kuma barka da sallah ga duk 'yan uwa musulmi na duk duniya. So kada ku manta kuna tare da Taki Abba, sannan kuma da Allah duk wanda bai danna mana subscribe ba ya danna yanzu, sannan kuma ya danna alamar kararrawa, sai mu ci gaba da bidiyon namu. So a yau wayar da za mu yi magana a kai ita ce wannan waya da kuke kallo wacce ake kiranta da Samsung Galaxy Fold. Samsung Galaxy Fold wani nau'i ne na wayar Samsung da suka fara ƙirƙirowa, sannan kuma ita wayar kanta fasalin wayar wata sabon fasaha ce da kamfanoni yanzu suka fara yin wayoyi da irin wannan fasaha. Wannan fasaha shi ce waya da ka kalla waya a buɗe ta a kulle kamar a takarda, ko kuma kamar bidiyon mu na baya da muka yi magana akan Samsung Galaxy Z Flip. So wannan kuma ana kiran shi Galaxy Fold. Idan ka dubi wayar za ka iya buɗe ta ka yi aiki da ita a matsayinta na babban screen, sannan kuma za ka iya naɗe ta ka yi aiki da ƙaramin screen ɗinta, za ta yi ma komai. Karamin screen ɗin ita kanta za ta biya ma buƙatar da ita babban screen ɗin za ta ma. So amfanin babban screen ɗin a nan za ka yi wa'yansu abubuwa da dama kamar ganin fim ko a buga game da dai wa'yansu abu idan har kana da bukatan babban screen ɗin. Amma duk wani abun da ƙaramin screen ɗin zai yi, babban screen ɗin zai yi. Sun yi aiki da wani technology na rage hasken da bare ɓata ma ido ba. Sannan idan kana aiki da ƙaramin screen ɗin, app da kake aiki da shi kana buɗewa, kana buɗe babban za ta dawo kan babban. Sannan akwai wani abu da aka yi a kan wayar wadda wayoyi ba sa yi, shine ake kira multitasking. Abun da ake kira ma'anar multitasking shine ka duba yanzu a nan kana ganin bidiyo, kana WhatsApp, sannan za ka iya ka yi je wani chatting na daban, za ka shiga wani application daban, kana aiki da shi duka a lokaci ɗaya akan screen ɗaya wannan waya za ta ma. Sannan kuma akwai abun da ake kira flexible display. Shi ma'ana flexible display ɗin shine screen inda za ka yi juya shi yadda kake so. So dama wannan in ba flexible display ba daga kaga bara a naɗe glass ba, kowane glass ne za a iya naɗe shi kamar yadda ake naɗe wannan wayar ba. Idan ka duba za ka naɗe wayar za ta kullu ne gaba ɗaya. An yi aiki sosai akan wuyar wayan. Idan ka duba a faɗan Samsung da bayanin da suka yi akan wannan waya, za ka iya aiki da ita kana buɗe ta kana kulle ta har sau 200 kowace rana har na tsawon shekara 10. Wannan waya wuyarta na wajen buɗewa da kullewa ba ta samu matsala ba. So kaga wannan waya an yi mata aiki yanda ya kamata. Idan aka zo magana kyamara za ka samu kwata-kwata ba a bar wannan waya a baya ba. Wayar tana da kyamarori guda shida ne a jikinta gaba ɗaya, guda uku a baya wayar a kulle, guda biyu a gaban wayar in ka buɗe babban screen, sannan kuma guda ɗaya a gaban wayar idan tana kulle ta ƙaramin screen ɗinta. Akwai ɗaukan hoto da wayar take da dama irin su ultra wide, ɗaukan hoto 360 angle. Sannan in aka duba cikin injin wayar ɗin tana ɗauke da 12 gig RAM ne, kuma 512 gig phone memory. Tana ɗauke da abun da ake kira 4G, sannan kuma akwai mai 5G yanayin inda ka saya wayar da kuma country da kake. Batura har guda biyu ne a bayar wannan waya wanda suka samar da abun da ake kira mai batir mai girman 4000 milliampere. Sannan wannan waya tana da supporting abun da ake kira wireless charging. Bayan wireless charging ma tana supporting na reverse Charger kuma kenan. Za ka iya kai cajin wayarka da wireless charger, sannan kuma za ka iya kai ma ka yi cajin agogonka da take ɗaukar charger wireless ko kuma Bluetooth naka na kunne idan har ita ma tana ɗaukan abun da ake kira cajin wireless. Za ka yi aiki da ita ka ji daɗin aiki da wannan waya, musamman idan aka zo gurin magana caji baka da matsala. Tana zuwa da charger type C da charger mai kyau, sannan kuma bayan shi akwai wannan wireless caji da reverse charging. Idan har wayarka da caji ko agogonka ba caji ko Bluetooth naka ba caji, za ka yi aiki da ita ka samar da caji ma wayarka ko kuma ma ita Bluetooth naka. Sannan kuma sai za ka tambayi kuɗin wannan waya. A gaskiya wannan waya tana da tsadan da gaskiya zan iya ce ta fi gaba ɗaya wayoyin Samsung da suke kasuwa tsada a yanzu. So wannan waya tana farawa ne daga kan naira dala 1,900 idan aka yi lissafinta a kuɗin Najeriya ya kusan 600,000 ne ko biyar zan ce. So a gaskiya wannan waya ce mai tsada. Sannan duk da dai wayar an yi abubuwa masu kyau, so amma in kana da buƙata za ka saya, sannan kuma in har wayar za ta maka amfani a gurinka za ka saya. A farin wayar da ya ɗan samu matsala, so amma kamfani sun yi ƙoƙari gurin daƙilewa sannan su gyara matsalolin da wayar ta zo da shi. A yanzu dai wayar tana kasuwa, za ka iya sayan ta. Kada a manta da Allah a danna mana subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawa. Idan kuma bidiyon nan ta burge ka, da Allah a daure a danna mana like, don shi zai ba mu ƙarfin gwiwar sannan kuma ya sa mu san ko kuna son abin da muke. Mun gode. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.